Ba muka zauna da ke na gaya miki cewa an sa mana rana da Hassan Makeup, shi za aura, amma me ba na son labarin nan kowa ya ji sa, na fi so kawai a ga ɗaurin aure. Kika bi guri guri kika ce a kike gaya cewa ai an sa mana rana da Hassan Makeup, ya za a yi a bata batun aure. Sannan kika dawo TikTok kika takale shi da faɗa saboda ya zuciya ya ce ƙawata ta mai rashin mutunci ya fasa. Saboda kin fi so mu jere da ke, kin ga zan yi aure in barki a masana'antar TikTok. So Farida, ki fita daga hanyar mijina. Akan Hassan Makeup zan iya miki tijara. Ki fita daga hanyar mijina, in ba haka ba salon tsiya 108 ne, ko da kin san ɗarin baki san cikon na takwas ɗin ba wallahi. In kika ce za ki shiga mun hanci da kudindina, a shirye nake da na fato ki, zan iya miki rashin mutunci akan Hassan Makeup. Ke ƙawata ce, wata ran zamu rabu, shi kuma auren shi zan yi. Ki kiyaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'a, yan uwa da abokan arziki. To mun zo ne akan maganar da ake na Hisba za su yi kame kuma suna kan yi abin da ya faru da wani. To in Allah yadda ba so ɗaya ba so biyu ba an mana magana kuma mun ji, dan abubuwan da suke faruwa da nan TikTok rawar da muke yi da da bambanci, tunda ba so ɗaya ba so biyu ba an kira ni kuma na ji kuma na yi aiki da shi. Saboda Abba Almustapha ma ya kira ni ya mun magana a matsayin ɗa, ya mun faɗa yadda uba zai wa ɗansa, kuma na ji na ɗauka, sannan kuma na yi aiki da shi. Mutanen da suke ganin bidiyo ina yi rashin kyautawa kuma na yi musu ba daidai ba, dan Allah su haƙuri. Sannan ina ba wa hukumar Hizba haƙuri game da abubuwan da yake faruwa. In Allah ya me kamar rana irin ta yau za mu gyara, kuma in Allah da ba ma ɗaya daga cikin wa'anda za su yaɗa rashin tarbiyya a garin Kano, sai dai mu ba da goyon bayan mu mai supporting ɗin motion ɗin da Hizba suka kawo, ba mai against ɗin shi ba. Allah ya ba su haƙuri. Sannan ga 'yan lokuta ne, ita ma za ku ji daga gare ta, za ta ba da haƙuri, domin in Allah ya yarda duk wanda ya tuba yana tare da me ake cewa, don ko Allah muka mai laifi muka tuba yana yafe mana. To ina ga jama'ar gari da kuma 'yan uwa da abokan arziki da suke ganin mu. In Allah da duk wani bidiyo da ya saba, ba ma da iya 'yan lokuta kawai ba, duk wata mace da muke bidiyo da ita, insha Allah ba ku ƙara ganin na yi ba, in Allah ya yarda gata.
Assalamu alaikum. Ina mai ba wa hukumar Hizba haƙuri a bisa abubuwan da muke yi wanda mu kanmu mun san ba daidai ba ne ba. Kuma an yi ƙoƙarin a hana mu mun daina, domin abin da muke yi da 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 na yanzu ba iri ɗaya ba ne. To ina mai neman afuwa, mai neman gafarar ku a bisa abin da muke yi, kuma in Allah yadda ba za mu ƙara ba. Insha Allah wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Insha Allah.
In Allah da mun gode ga wanda suka kira mu suka ba mu shawara kuma suka faɗa mana yadda ya kamata mu yi domin gujewa cikin matsala, domin matsala kowace iri ce ba a so ka faɗa kai da 'yan uwanka. In Allah yadda ba za mu so ba, kuma muna fatan duk wanda yake irin abin da bai dace ba a TikTok ya daina dan Allah, saboda ita matsala kowace iri ce ba ta da daɗi, wala wace kowace irin matsala ce dan zaman.